Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Alhaji Ismail yake cewa, "Please ka yi haƙuri, wannan kukan ya isa haka nan." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kai kanka ka san inda kuka na mai da mutum da tuni Mudassir ya dawo gare ka. Hakan ya isa, ya faɗa mishi cikin rarrashi. Kashe wayar Alhaji Mudassir ya ci gaba da kuka saboda yadda yake ji cikin ransa. Kai ya haɗa da hannun kujerar da yake zaune yana kuka sosai da ƙarfi, hannu ya ɗora kan chest ɗinsa yana kiran ɗana, ɗana, partner na, my son, waye ya cutar min da kai? Ina jin kuɗina da kuma power ta sun kasance aikin banza, sun kasa binciko min wanda ya sa ya kashe ka da wayanda suka kashe ka, yake faɗa lokacin yana kuka sosai. In kana tsaye bakin ƙofarsa kana jin kukan shi, yana kuka sosai, hakan yake kuka kowace rana. Tunda ɗan shi ya bar sa babu ranar da bai kuka haka. Yana jin a ransa inda kashe kai ba haramun ba ne da ya kashe kansa ya huta da wannan wahalar da zuciyarsa yake masa. Ya san inda ba a samun cewa kashe shi aka yi. Inda bai san cewa kashe shi aka yi ba da ya samu sauƙin abin da yake ji a zuciyarsa. Amma sanin wani ne ya kashe masa ɗansa hakan yana matuƙar ƙona masa zuciya sosai. Bai san over love is bad ba sai yanzu. Son da yake wa Mudassir ya fi son da uwa take wa ɗanta. Yana son sa sosai tun yana jariri. Lokaci guda an kashe masa shi kuma ba zai iya yin komai ba. Abin yana masa ciwo sosai. Wayarsa da ke ringing bai duba ba balle ya ga wa yake kiransa. Miƙewa ya shiga banɗaki ya bar wayar nan sai faman ringing kawai take. Yana shiga ya kwanta ya rungume filo. Alhaji Ismail da ke faman kira bai ɗauka ba, shiryawa ya iso gidan Alhaji Mudassir. Da sallama ya shiga falonsa ya ga bai nan, wayarsa na nan falon. Hanya bedroom ɗinsa ya je sai faman kuka yake, ya fi awa guda da suka gama waya amma Alhaji Mudassir har a lokacin kuka yake. Shiga yana cewa, "Wallahi kana ƙoƙarin cutar da kanka. Ko shi Mudassir ba zai taɓa yin farin ciki a duk inda yake ba saboda abin da kake yi." Alhaji Ismail ya faɗa mishi yana jin zafin halin da abokinsa yake ciki. Na kasance mara amfani. Na kasance mara amfani. Ta yaya ba zan yi kuka ba? Me na yi mummuna? Wa na cutar? Alhaji Mudassir ya faɗa cikin kuka da majina kamar mace. Na riga na sani, ka yi haƙuri please, in ba so kake ka mutu kafin wayanda suka kashe shi a yi musu hukunci ba. Da sauri Alhaji ya ce, "Da na yi matuƙar farin ciki idan na mutu a yanzu," ya faɗa cikin hawaye. Haba, ka tuna ba shi kaɗai ka haifa ba, kana da sauran yara kyawawa ga su nan a gabanka, Alhaji Ismail ya faɗa cikin rarrashi. Amma ka san cewa na yi tsawon shekara 12 tare da shi kafin na same su. Ina cikin ciwo, ya faɗa cikin kuka yana ɗora kansa kan filo. Alhaji Ismail rasa yadda zai yi da shi ya yi. Ya ba shi shawara ya ji abin ya ishe shi. Rarrashinsa ya dinga yi kamar ɗan ƙaramin yaro. Ya riga ya fahimta. Shi kansa ya san inda ɗanshi Sultan ya samu such ƙaddara bai san yadda zai yi da ranshi ba. Sai dai Alhaji ya sha maganin sannan ya samu bacci ya ɗauke sa. Sai lokacin Alhaji Ismail ya tafi gida bayan kwana 3. Mudassir ne zaune a wani ward daban da ICU, Salim da kuma Salman suna zaune kan kujera da ke cikin ɗakin. Gefen Salim kuma wata yarinya ce wacce ba za ta wuce shekara 19 zuwa 20 ba. Ita ce ƙanwar Salim na uku wacce ake kira da Asiya ake kiranta Ikram. Idanuwan Mudassir ƙasa su kuma suna ta labari. Salim ya ce, "Yanzu dai zuwa gobe za a sallame ka. Gaskiya kana da good body. Ka riga ka warke da wuri," ya faɗa cikin farin ciki. Mudassir bai ce ƙala ba. Iyaka ya ɗan saki murmushi, inda za su gane yadda yake ji da ba su dame shi da surutu ba.
Rasa memorinsa, rasa tuna komai nasa, hakan yana matuƙar ƙona shi. Yanzu ya daina jin zafin sosai, don jiya har tafiya ya yi da kansa. Bai san suka zo ba saboda bai son kowa nan wajen. Kawai abin da yake so ya ji shi kaɗai, yana son ya san waye ne shi, yana son ya san menene ya faru da shi. Salim ya amshi picture daga cikin wayar wani ma'aikacin baban shi ya nuna mishi lokacin da aka kawo shi cikin yanayin ruɗani. Shi da kansa ya yi mamaki da ya rayu, da ya gan kansa cikin wannan jini. Yana mamaki me ya faru aka yi masa haka. Yana jin idan ya samu sauƙi kamar ya zama free kenan, sai yanzu bai san ko waye shi ba, sannan bai san waye maƙiyinsa ba. Bai san ko za su dawo gare shi ba. Wannan tunanin ya saka shi cikin damuwa. Duk da yana kwance a asibiti, yadda ya ga piece ɗin kanshi ya san ko ya mishi wannan abin bai yi mishi don ya rayu ba. Ya yi haka ne dama don ya kashe shi. "In baka tea yanzu?" in ji Salim ya yi masa magana. Ɗaga idanuwa ya kalle shi ya saki murmushi. Ya ce, "A'a," ya amsa mishi. "Wai me yasa baka son cin komai? Ko dai akwai abin da ke damun ka kuma yanzu?" in ji Salim. "Ban jin daɗin bakina," ya amsa mishi. Dakta ya ce gradually taste ɗinka zai dawo. But bai kamata ka dinga zama babu komai a cikinka ba, Salim ya faɗa mishi. Murmushi kawai Mudassir ya saki ba tare da ya ce wani abu ba. "Yaya, ka haɗo in bashi," in ji Ikram ta faɗa wa Salim. Kansa ƙasa tunda ta shigo bai kalle ta ba. "Ok, to shikenan," Salim ya faɗa yana miƙewa. Da ɗan flask ɗin ruwa da suka kawo ya ɗauka, sai ya buɗe ya ɗan zuba ruwa zuwa rabin rabinsa, sannan ya haɗa kayan shayi ciki ya miƙa wa Ikram. Kan Mudassir ƙasa sai da ta zo bakin gadon ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta kafin ya ce, "Brush please," ya faɗa mata. "Ban gane ba," ta faɗa tana kallon wannan bawan Allah da yake da matuƙar kyau. "Ƙilan yana son ya yi brush," in ji Salman da ke kallon yadda Ikram ke kallon Mudassir. Hakan ya ɗan sosa mishi zuciya saboda yana matuƙar son ta, amma babu wanda ya sani, har Salim bai faɗa wa ba. "Ba ka yi brush ba ne?" Salim ya tambaye shi. "Eh," Mudassir ya amsa mishi. "Ok, bari in zubo maka toothpaste ka yi brush tukunna," Salim ya faɗa yana miƙewa. Zuba mishi toothpaste ɗin ya yi, ya miƙa mishi. Amsa ya yi Mudassir da ke kan gado, hannunsa ɗaya da ke da cannula ya yi. Yana sanye da singileti wanda Alhaji ya saya mishi sabo, sai kuma wando wanda bai wuce gwiwarsa ba. A hankali ya sauke ƙafafuwansa farare kafin ya sanya slippers da ke gaban gadonsa ya miƙe tsaye. Ƙafafuwansa suna masa zafi sosai. In ka kalli face ɗinsa za ka gane hakan. A hankali ya shiga banɗakin da ke ɗakin ya wanke bakinsa ya fito yana riƙe bango. She looks so strong, amma yana tafiya tangal-tangal. Yana fitowa ya zauna a bakin gadon. Ikram na zaune nan tana jira ya dawo. Yana dawowa ta gyara zamanta don ta bashi. Za ta kai bakinsa sai ya saka hannu ya amshi cup ɗin. Murmushi kawai ta saki ta bar bakin gadon ta koma seat ɗinta. Kamar bai son ya sha tea ɗin bai da yawa. Sai ya shanye gabaki ɗaya ya ajiye cup ɗin sannan ya ce, "Na gode," ya faɗa a hankali. "Babu godiya please," in ji Salim da ke kallon sa. Yana son ya zo kusa da shi sosai don ya san ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda dad ɗin shi ya yi magana in an sallame shi ya zo gidansa ya zauna har ya samu hankalinsa. Dad ɗinsa ya ce su zauna ɓangare ɗaya da Mudassir, amma Salim ya ƙi saboda ya zauna a ɓangaren baƙi, wato visitors. Ya san ba zai iya zama da kowa ɓangarensa ba saboda anytime ya samu mace ne yake kawo ta. Yana son ya kasance shi kaɗai a ɓangarensa ba tare da kowa ba. The only thing da ya lura da Mudassir, bai son magana da shi like shi yake son magana da shi. Suna nan wajen har wajen ƙarfe 2 sannan suka tafi. A ranar ƙarfe 4 Alhaji Buba ya shigo wajensa don ganin yaya yake, lokacin bai daɗe da tashi daga bacci ba. Baccinsa bai mishi daɗi ba saboda abubuwan da yake gani, fuskoki daban-daban wanda baya fahimta. Yana kwance idanuwansa gabaki ɗaya a buɗe aka buɗe ƙofar. Maido da idanuwansa ya yi ganin mai shigowa, ganin Alhaji da dakta ya sa ya fara ƙoƙarin miƙewa zaune. Bai da memorin komai amma yana girmama wannan mutumi da kuma dakta ya faɗa mishi da kuɗi da komai da ya masa aiki, kuɗin maganin da ya kashe. "Yi kwanciyarka," Alhaji ya faɗa yana shiga cikin ɗakin shi. Mudassir bai koma ya kwanta ba, ya zauna face ɗinsa ɗauke da murmushi. "Good evening," Mudassir ya faɗa mishi. "Evening, yaya kake ji yanzu?" Alhaji ya tambaye shi. "Da sauƙi. Yanzu ka tuna wani abu?" in ji Alhaji. "A'a," Mudassir ya amsa masa. "Alright, Allah ya baka lafiya," in ji Alhaji. "Amin amin."
Mudassir da dakta suka amsa mishi, shiru ne ya ɗan biyo baya kafin Alhaji ya ce, "Dakta ya ce za a sallame ka. Yaya kake so a yi?" Tambaye sa. Shiru Mudassir bai ce komai ba, kawai kansa yana ƙasa. Ka ce wani abu, ya kake son a yi? Kana son in kai ka inda na tsince ka ne a binciko da picture ɗinka ko za a samu danginka? Da sauri Mudassir ya ce, "A'a, no please. Wanda suka yi min hakan, idan suka san ina raye za su sake yunƙurin kashe ni. Please a'a," ya faɗa cikin damuwa. Idanuwansa na cikowa da ƙwalla saboda yana ganin abin da aka yi masa, ya san kashe shi aka yi. Shi dai ya kasa ƙoƙarin ya jira ya ji me ya faru, me ya yi aka aikata masa wannan abin. Ka kwantar da hankalinka, kawai tambaya ce. So za ka zauna gidana har sanda kake son barin gidan, Alhaji ya faɗa masa cikin muryar da zai sa hankalinsa ya kwanta. Dan ya ga yadda hankalinsa ya tashi. Murmushin jin daɗi Mudassir ya kafin ya ce, "Allah ya biya ka. Amin. To yaya suna fa, tunda baka da suna, wani suna kake son a dinga kiranka?" Alhaji ya tambaye shi. Shiru Mudassir ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Duk wanda ka bani yayi," Mudassir ya amsa mishi. Ok, to shikenan, za mu dinga kiranka da Abdullahi before ka maido da hankalinka da tunaninka, Alhaji ya faɗa mishi. Murmushi Mudassir ya yi bai ce komai ba, suna tare zuwa minti 30 sannan Alhaji ya tafi. Straight Alhaji gida ya wuce, bai tsaya ko ina ba. Alhaji Buba ne ya kira mom ɗin Salim ya ce mata, "Kin san yaron nan na asibiti ya fara samun lafiya. And dakta ya ce za a sallame shi nan kusa, don haka yadda za ki kula da kanki, please ki kula da shi kafin ya dawo hayyacinsa, ya samu memory ɗin shi ya dawo," Alhaji ya faɗa. Alhaji, wannan ba wani abu ba ne, kawai dai abinci ne za a dinga bashi. Sai ni bani da mai aiki har yanzu. Bata ƙarasa ba ya ce, "Wai wannan yarinya bata dawo ba ne? Daga zuwa ganin gida sai a yi ta zamanta? Ko dai akwai abin da kuka mata wanda ba ta so? Na san duk wanda ke jin daɗin zama da kai ba zai taɓa gudun ka ba," Alhaji ya faɗa kasancewa bai san yarinyar ta bar gidan ba. A'a Alhaji, kawai sun ce aure za a yi mata, ta faɗa mishi. Ok, to shikenan, kawai dai a kula da yaron nan. Kin san namu na iya kasancewa cikin halin da wannan ya kasance, Alhaji ya faɗa mata. Eh, hakan ne, zan sa ‘yar ɗakin abokiyata ta gyara a ɓangaren baƙi, sannan na matsa wa Ladidi da ta ce za ta shigo anjima lamba ta samo min sabuwar mai aiki. Allah na gani ban son yarana su riƙa shiga ɓangaren don har yanzu ba mu san ko shi waye ba, Hajiya ta faɗa mishi. Ko ma waye, Allah ba zai bari ya cutar da mu ba, tunda mu ma ba mu da niyyar cutar da shi, Alhaji ya faɗa mata. To shikenan, zan yi magana da Ladidi in ba ta samu mai aiki ba in aika ƙauye. Allah na gani ban son 'yan ƙauyen nan saboda komai sai ka tsaya ka koya musu har yadda za su kula da kansu, amma in waɗanda ke cikin gari ne ba su da matsalar wannan, ta faɗa mishi cikin damuwa. To ko yaya dai ya kamata a yi sauri don gobe za a sallame shi. Ki tabbatar cewa an gyara wajen da kyau. In an ga akwai abin da za a siya a ɓangaren sai a faɗa min, Alhaji ya faɗa mata. Sai da suka yi hira da ɗayar matar shi ta shigo, ita ma ta fita don ta kira Ladidi. Ladidi tana da ƙaramar wayarta, wayar take amsa kira da shi ko ta kira wacce take so. Ladidi da ke zaune tsakar gida nan ganin kiran Hajiya matar Buba ta yi saurin ɗaga wayar tare da sallama. Amsawa Hajiya ta yi kafin ta fara cewa, "Ladidi, wai har yanzu mai aikin bai samu ba ne?" Ta tambaya cikin nutsuwa. Wallahi Hajiya, abin da ya zo da takaici, duk wanda na yi wa maganar zan ɗauki ‘yarta in kai gidan aiki sai su ce a'a. Bata ƙarasa ba Hajiya ta ce, "To fa, ƙila Maimuna da iyayenta sun ɓata mana suna a gari shi yasa suke haka. Kawai babu damuwa, zan aika ƙauye a samo min yarinya," ta faɗa mata. Da akwai ‘yar mijina, wato babbar ‘yar shi, ta ce za ta iya yi amma ba za ta kwana gidan ba. Ba don komai ba sai don ƙannenta da take kula da su. Ta ce idan za ta iya zuwa da safe ta koma da maraice za ta yi. Bata ƙarasa ba Hajiya ta ce, "Ai wannan ba damuwa ba ne. Dama kwanan me yake min tunda ni in na shiga da isha ba na fitowa sai washe gari. Kawai in za ta iya zuwa da wuri wajen ƙarfe 6 ta tafi da maraice wajen ƙarfe 7 ma ya isa," Hajiya ta faɗa mata. Wani irin sanyi Ladidi ta ji a ranta. Hope ɗin samun kuɗi ya samu na kowane wata. Ai shi kenan Hajiya, na ji daɗi sosai kuma za ta ji daɗin aikinta. Kuma za ki ji daɗi aiki da ita sosai don ko kaɗan ba ta da ƙiwa. Za ta yi miki aiki cikin jin daɗi insha Allahu, Ladidi ta faɗa mata cikin murna. Okay, please. In so samu ne ki kawo ta gobe saboda akwai yaron da zai zo, ina son ta gyara wajen da zai sauka.
Tunda yaran babu ba su iyawa, ta faɗa mata. Baki da matsala Hajiya ta, insha Allah gobe muna daga cikin mutanen da zaki fara yin tozali da su, ta faɗa mata. Nan suka yi sallama, Ladidi ta zauna tana jiran Hajjo da bata dawo daga talla ba sai wajen 6 na yamma.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.